Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 16. A hankali suka rinka takawa inda dogarin nan ke ta faman waje ture yara da ke son taɓa su Najiba. Wajen kaiwa duk wani wanda ya janyo waya don yi masu hoto ba tare da sun amince da hakan ba. Nanan gidan cike da jama'a ya saka dogarin sadda kansa da neman alfarmar su koma mota ya fitar da mutanen ciki. Da sauri Zara'u ta girgiza masa kai a fili ta furta, za mu cuɗu da su don ba ma ƙyamatar su. Murmushi Najiba ta sakar mata da ido ta jinjina mata. Duk da hakan sai da ya fara shiga ya shela cewa a bada hanya, ƙannen mai martaba na tafe. Sannan ya dawo da sauri ya koma gefensa da zabgegiyar bulaliyarsa a hannunsa. Yana kuma sama masa hanya suna ratsawa a hankali a hankali. Kallo fa ana bin su da shi gaba ɗaya sun mimmiƙe suna faman yi masa sannu. Wani ɗaki aka nufa da su wanda suke tunanin a ciki amaryar take. Zaune take da zumbuleliyar hijab ɗinta da ƙawayenta su huɗu. Ba kujeru a ɗakin sai tabarma, su kansu suna zazzaune ne saman wata 'yar katifa wacce take ta ƙannenta ne domin ɗakin ƙannenta ne. Kanta a sadda yake, tana jin gabanta na faɗuwa cike da tsoron ɗago da kanta don ganin ƙannen mijin nata. Har yanzu ta kasa gaskata cewa ita Bintu ita ce ta zama matar mai Damagaram. Za ta iya rantsewa cewa ba ta taɓa ganin fuskarsa ba ko a hoto. Haka kuma idan dai ta hange sa to sun fita kallon hawan sarki ne da yake yi ana gobe sallah, wanda ke shaidawa al'ummar garin cewa sallah ta kama a washe gari ne. Takan hangi hannunsa ɗaya tak da ke riƙe da igiyar dokinsa, ɗayan kuwa a cikin alkyabbarsa. Farin hannun wanda ke ɗauke da wasu irin jijiyoyi, sai idanuwansa da ke ɗauke da kwalli waɗanda idan ya juyo yana mai bin jama'ar garinsa da kallo, sannan yana ɗan amsa gaisuwarsu da ihun kiran sarkin da suke suna biye da tawagar. Wayo ita Bintu 'yar gidan Malam Suleiman ita ne Allah ya za ta tare a gidan sarki. Ko a baiwa bata taɓa hasaso kanta ba, hakan ya haddasa mata rawar jiki cike da tsoron ƙannensa ma kafin a kai ga kansa. Tana cike da zulumi da tsoron matarsa da aka yi tattaki a jiya, aka zo aka baiwa iyayenta labarin wace ce Zinariya. Ta san cewa ita tana ƙasa da ita ne, ita talakarta ce, da haka za ta nemi maslaha da ita tun kafin ta gagar zama a Damagaram. Labar cewa 'yan matan suka yi, wata na faman bara ta samo kujera, wata na kallon abin shan su da cin su da baki ɗaya suka ƙare saura kaɗan kaɗan don sun yi taro kamar me duk da a ƙure lokacin ya zo ko anko ba su samu sun yi ba. Da sauri ɗayar ta ce, bara na je shagon Kalamu na sayo jus. Da kallon Najiba ta bi ta har ta fita. Kujeru ne dogarin na ya ja daga ƙofa ya yi sallama yana riƙe da su. Ba shi da hurumin shiga wajen da matar sarki take kai tsaye, hakan ya saka shi tsayawa daga ƙofa da kujerun da ya fita da gudu ya sauke mutane ya ɗauko. Najiba ta ba hannunsa da kallo, kujerun da alama za su yi nauyi, gashi ita ne ƙarama a cikinsu. Matsalar ba ta ɗaukar abu mai nauyi gaskiya, da haka ta juya ta koma cikin ɗakin da duk suka bubbuɗe windows ɗin ɗakunan. Ta kakkaɓe tabarman nan ta dube su da murmushi a fuskarta ta furta bismillah. Ba tare da wani damuwa ba, yayin nata suka zazzauna baki ɗayansu. Najiba kuwa ta kai dubanta wajen amaryar. A hankali ta shiga takawa ta ƙarasa kusa da bed ɗin. Baki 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 ta zauna cikin natsuwa ta saka hannunta ta ɗago haɓarta, wanda hakan ya saka baki ɗayansu jam gabansu ya faɗi. Ita Najiba gabanta ya faɗi ne akan dalilin da bata sani ba. Ita kuwa gabanta ya faɗi ne jin wani irin lallausan hannu ya taɓa fuskarta, wanda za ta iya rantsewa hannun nan ya fi fuskarta laushi. Da sauri ta sadda kanta, ‘yar ƙaramar murya tana rawa-rawa ta ce, barkanku da isowa. Subhanallah. Najiba ta furta a ƙasan zuciyarta. Bata so haka ba, sam bata so haka ba. Ta yaya za a yi wannan ta iya ƙwatar kanta a wajen Zinariya? Yarinyar kamanninta sam ba su nuna yanayi na wadata na wadda ta iya faɗa ko ta san tsatsaya a rayuwarta ba. Yarinyar gaba ɗayanta yanayi na wata irin salaha ne a tattare da ita. Haka kawai ta jiran tana ɓacewa domin ita ba haka ta so ba. Ta so a ce wadda ya auren nan ta ci uban Zinariya a iya iskanci sai su ga ta iskanci. Muryar ta a sanye ta ce, yaya sunanki? Bintu ta ƙarasa da kanta ƙasa ta ce, sunana Bintu. Najiba ta gyaɗa kanta ta kai dubanta wajen ƙawayen nata. Su kansu ba sa yanayi da 'yan iska. Amma akan me zai tashi ya wani ɗauko Salaha haka? Wannan ai wulaƙanci ne. Salon banzar matarsa ta wulaƙanta 'yar mutane. Cikin natsuwa Najiba ta ce, ku dakata daga ƙofa. Lokaci na tafiya, za mu kimtsa gimbiya. Gaba ɗaya suka yi waje bayan sun rusuna sun ƙara gaishe su. Tabbatarwar da suka yi cewa ta yi wanka. Mahaifiyarta na zaune tana kallo Najiba ta buɗe akwatinta ta kayan make-up. Cikin natsuwa ta shiga gabatar da aikinta cikin wata iriyar ƙwarewa wacce a ɗan ƙanƙanin lokaci ‘yar budurwar ta ƙara wani irin fresh da ita, ta ƙara wani irin kyau, hancin ta ya fito zuwa sashi yana sannan yana wani irin sheƙi. Gaba ɗaya yarinyar kanta ce mai kyau, wani irin nutsatstsen kyau mai burgewa.
Turaren wuta suka shiga yi mata ita kanta kafin su ɗora kayan da suka zo da su suka shiga turare mata su baki ɗaya. Mahaifiyarta na riƙe da turaren ruwan da suka bata kwansetara mai wani irin daɗi, tana shafa mata lungu-lungu na jikinta. Daidai da pant ɗinta ma sai da suka turara mata, sannan suka bata baya ta saka sabuwar bra ɗin da pant ɗin. Taimaka mata suka yi wajen suturta mata jikinta da suturar da aka zo mata da ita. Wani farin lace ne mai wani irin laushi. Ɗinkin ya karɓi Bintu sosai. Nan Najiba ta kuma zaunawa da agrab ɗinta, tana kashe mata ɗaurin ɗankwali, tana dantse shi yadda zai zauna. Dole 'yar nan ta burge ka. Sai ma da suka rufa mata alkyabbarta mai ɗauke da wani irin ado tamkar ɗawisu. Da ta kalli kanta a madubi sai kawai ta fashe da kuka. Ta faɗa jikin mahaifiyarta tana jin gaban ƙirjinta na dokawa. Ashe za ta ga irin wannan ɗaukaka daga Allah kafin ta mutu? Mahaifiyarta na mata murmushi, ta rasa inda za ta ajiye ta, domin sai ta ga katifar ma ba za ta zaune da alkyabbar nan ba. Zara'u ta kama ta tana murmushi ita ma, ta zaunar da ita suka saka ta tsakiya. Suka kashe hoton nan suka fito reras da su tamkar kasace suka gudu. Saƙonni aka ringa ajiyewa kala daban-daban kafin su yi masa sallama. A lokacin har an shiga sallar magariba suka fito. Tuni kuma motoci sun fara layuwa don ɗaukar amaryar. Mota huɗu ce kawai, don ba a so a ga shigarta ta ƙofar baya, idan ya so daga baya sai a kawo mutane. Su dai ɗaukar su yayi ya mai da su fada. Suna fita Najiba ta tserewarta don tana son zuwa ta shaƙi iskar duniya, ta ji sanyi na ratsa mata jikinta. Motar yaya ɗaya ta shiga ta tara abinta ta tafi siyan askirim. Zuwa lokacin da ta nufi wajen hutunta wanda rabanta da wajen yau kwana 4 kenan, tun an kira Isha. Da fiya wotanta a mota da kuma abin sallarta. Tana sauka daga motar ta ɗauki fiya wotan. Gefe ta koma ta ɗaura alwalarta, sannan ta dawo cikin motarta ta ɗauko sallayarta, ta ɗauko alkyabbarta. A nan ta shimfiɗa cikin nutsuwa ta tayar da sallarta. Sai da ta gama baki ɗaya sannan ta miƙe ta mayar cikin motar. Ta cire alkyabbar ta ɗauko ledar ice cream ɗinta da wayarta. Tunda ta tunkaro wajen ta ɗan ja ta tsaya sakamakon ganin mutumin nan zaune kansa a sadde. Yau kuma irin shigarsa sai ta saka ta ƙara kallonsa da kyau. Ɗan waigawa ta ko za ta ga motar da ta kawo sa, sai dai bata ga mota ba. Addu'ar neman tsari ta ringa yi da miyagu. Kasancewar ya saka shadda maroon, sai gaba ɗaya hasken fatarsa ta ƙara fitowa. Daga sajensa za ka gane mai suma ne sosai, sannan baƙa ce siɗik sumar. Ƙwallon idanunsa da ke nuna kansu ko a cikin dare ne sun kuwa nuna kan nasu da taimakon fitilun da ke kukkunne. Ƙarasawa ta ta zauna a wajen da take zama, hakan yasa suke facing ɗin juna. Shi ma bai yi tunaninta a wajen nan a irin wannan lokacin ba, kasancewar ya san cewa ita ɗin ƙirjin biki ce, duk inda ta ji da maganar biki ko ba na gidansu ba zuwa take, balle yau nasu. Ƙura mata ido ya ganin ta kasa buɗe abin da ke ledar, sai ɗan jujjuya cokalin hannunta take yi. Shin dama tana da kunyar cin abinci a gaban baƙon ido, ko cikin salon yaudarar ta ne da neman janyo hankalin namiji a kanta? Basarwa ya ƙi mata magana a yau ɗin, ya ɗaga kansa sama yana ganin yadda farin wata ke ƙara haske. Kasancewar ta rasa natsuwar hutawar ya saka ta kallon wajensa. Sai da ta yatsine bakinta a hankali ta ce, "Hi." Ɗagowa ya daga kallon saman ya sauke a saman nata. Da sauri ya cire idanuwansa domin ɗinkin lace ɗin nata. Daga gaban ƙirjinta an yi wata irin hat ne, an cire wajen, an zagaye shi da ƙyalƙyali, amma kuma an baiwa mararrabar ƙirjinta damar bayyanuwa sosai. "Kai kam ina ne gidanku kake zama a nan ko da yaushe? Ko a saman bishiya ne?" Ta faɗa tana nuna masa bishiyar da ke wajen. Shi ma bishiyar ya kalla sai ya ji murmushi na zo masa. Wato da alama a tsorace ma take da shi ko? Kafaɗinsa ya ɗan ɗaga a hankali ya ce, "Daga wajen auren sarkin garin nan nake. Na gaji shine na zo nan na huta." Bakinta ta ɗan taɓe ta ɗaga kafaɗinta, muryarsa mai sanyi ta kuma jin ya ce, "Daga ina kike haka? Me kike zuwa yi nan? Ko ke ma daga wajen auren sarkin kike ne?" Ɗago idanuwanta ta yi ta sauke saman kansa a hankali ta ce, "Ban san shi ba ma ni sarkin nan. Sannan wajen nan waje na ne. Ban san dalilin ka da zaka tambayar me na zo yi ba. Wajenta ne? To ka ji fa," ya faɗa a ransa. Miƙewa ya cike da isa ya dawo kusa da ita ya zauna inda take bin sa da kallo har zamansa. A hankali ya ce, "Friend." Hannun nasa dai ya miƙo mata yau ma. Shi kam ko a inda yake ya fito haka yake gaishe-gaishe da mata ne. Duk da yanzu abin ya zama ruwan dare. Dan gaisawa da mace ba wani abu ne da namijin da ba muharraminta ba bayan babu kyau. Murmushi tai tana harara hannun nasa a hankali ita ma ta ce, "Zan yi tunani." Haka yau ma ta bara masa hannun sakaye yana binta da ido har ta shige motarta. Sannan yau ma bata ɗauke abin cikin ledar nata ba, nan ta bar masa su ta yi tafiyarta. Kansa ya gyaɗa yana ayyana, "Duk salonki sai na ga ainihin wace ce ke, duk iya tsare-tsarenki na kwana da sanin.
Na kwana da sanin ke ɗin mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Da wani irin sauri amintaccen dogaran sa ya ƙaraso wajen da yake zaune, ya zube ƙasa kansa ƙasa, jikinsa na rawa, ya ce, "Allah ya ja da kwananka, Allah ya taimaki mai Damagaram." Kiran gaggawa ya samu daga wajen Gimbiya, Allah ya ja da rai. Da sauri ya kalle shi, waiwaya baya ya ga har ta tafi. Kira daga wajen Gimbiya da gaggawa, miƙewa yana takawa ya nufi motar. Bai shiga ba sai da ya mayar da rawanin kansa, ya ɗora alkyabbarsa, ya canza takalminsa, ya riƙe sandar girmansa, sannan ya shige baya ya lafe. Jan motar yake gabansa na faɗuwa duba da irin abin da aka fara faɗa masa. A haka suka samu shiga ta baya suka shige suka ƙarasa wajen da Gimbiya ta umarci a kawo sa. Duk mutanen wajen dukawa suka yi a lokacin da aka shiga shelar shi ne ɗin. Cikin taku irin na ƙasaita ya ringa ɗaga ƙafarsa ɗaya na kura ɗaya har ya ƙarasa wajen da Gimbiya ke tsare tare da 'ya'yan 'yan matanta. Yanayin tashin hankalin da yake karanta a fuskarta shi ya saka shi ƙara rage hanzarin tafiyarsa. Motar da ya ba da don kawo amaryar nasa ce ya gani a bubbuɗe. Wasu mata ne ya gani a duƙe nesa kaɗan, amma kuma kuka suke yi. A hankali ya kai dubansa wajen motar. Idanuwansa ne suka sauka kan wasu fararen ƙafafuwa da aka fitar. Irin yadda ƙafafuwan suke ajiye ne zai shaida maka mai su idan dai ba barci yake ba, to yana cikin halin rashin lafiyar da baya iya motsa su. Da alama kuma mutanen da ke ciki shi ɗaya ne. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta doka da wani irin duka mai tsanani. A hankali ya ƙarasa gaban mahaifiyarsa. Kansa ya duba ya duka sosai. Ya ce, "Allah ya ja da ran Ammi." Ammi ta ɗago tana dubansa cike da fargabar abin da za ta faɗa masa da tausayin yarinyar da ma shi kansa da iyayen yarinyar. Me za ta ce masa? Ce masa za ta yi su kansu 'yan rakiyar yarinyar ba san cewa ta rasu a cikin motar ba har sai da aka zo aka kamo hannunta don fitar da ita a sadar da ita da ɗakin mijinta, ko kawai ta ce da shi, "Shahid, Allah ya yi wa yarinyar da ka aura yau rasuwa." Sai ta rasa kalmar da za ta iya haɗawa don samun wannan bayani. Bakinta ne ya shiga rawa a lokacin da ta buɗe ta ce. A hankali 'yan matan suka marmatsa bayan suna ɗan duƙawa suna neman afuwa suka bar shi tsaye gaban Ammi. A hankali ya jinginar da sandar hannunsa, ya saka hannayensa biyu ya ɗago fuskar mahaifiyarsa. Irin yadda ƙwayar idanuwanta ke cikowa da ƙwalla ne idan wani abu mai rikitar da zuciya ya faru ya gani. Kwance ƙwallar take a kumatun a kurmin idanuwanta, hakan ya sa fuskar ta yin wani iri kala. Sauran matan tsohon sarki biyun ne suka ƙarasa suma da yanayin juyayi a fuskokinsu. Fulani ce ta ɗora hannunta saman na sarkin da ke gefen fuskar mahaifiyarsa. A hankali ta girgiza masa kai, wanda hakan ya saka shi saurin rintse idanuwansa, domin wannan lamari shi ya faru a lokacin da ya rasa mahaifinsa. Su ringa dafa hannunsa ne suna girgiza masa kai. Da sauri ya maida dubansa wajen motar nan. Ƙafarsa ya ɗaga zuwa wajen motar nan. Bai ko ɗauki sandar ba, ya ƙarasa kusa da ƙafafuwan da ke sanye cikin wani iri farin ƙarɗin slippers, irin shirin da ake yi wa amare dai. Haka ya saka Gimbiya saurin riƙe hannun Fulani ta lumshe idanuwanta tana tunanin irin abin da yaron nata zai iya ji. Dan ta tabbata yarinyar nan yana son ta, duba da har aka ji ƙamshin turarenta a tufafinsa, kuma bai Musa ba har aka ba shi damar aurenta. Ya amsa da murna ta zama matarsa. A ɗan ƙanƙanin lokaci ashe ba za su raya zaman auren tare ba. Fararen hannayensa ya saka da suke da ke ya ɗora saman fararen ƙafafuwan nata. A hankali ya idasa saka hannunsa ya saka kansa cikin motar baki ɗayansa. Daidai lokacin da kunnayensa ke jiyo masa kukan tsofaffin da suka rako ta ɗakinta kamar haka. "Ashe ba za ki ga ɗakin ki ba, Bintu. Allah ya ji kanki da rahama, Binta. Allah ya haskaka makwancinki. Salihar yarinya mai haƙuri da nagarta." Zuciyarsa ce ta doka da sauri ya saka hannun nasa ya yaye rufar da aka yi wa fuskarta. Fuskar nata ya tsira wa ido, fara ce sal. Sannan fuskar nata ya amshi mahaukaciyar makeup mai iya doka zuciya ta saka a ji an kamu da son mai ɗauke da ita. Irin gashin idon nan natar ta saka mata shi ya mata wani irin gazar-gazar, duk da idanuwanta a rufe suke ruf domin Ami ta riga da ta shafe mata ido. Ɗagowa ya a karo na farko ya yi wa mutanen da ke wajen baki ɗaya da kallo. Muryarsa a sauƙaƙe ya ce, "Kuje." Daga kuje ɗin bai ɗora komai ba sai dogarai da ke faman aikinsu. Ya rage daga Ami sai 'ya'yanta sai manyan dattijan da ke wajen. Kansa a ƙasa ya furta, "Iyayenta sun ji?" Ami ta kiɗa kanta ta ce, Yaya ya tafi wajen mahaifinta, dan na jima ina kiran layinka bana samu, sai daga baya na kirayi amintaccen ka." Kansa ya gyaɗa a hankali ya kuma faɗin, "Zan kimtsa ta da kaina, za mu kwana yi mata addu'a Ami, insha Allahu za ta samu sutura nagartacciya, za ta yi maƙotaka da Abi da kuma Aliyu. Ina fatan da kuma addu'arta ta kasance a fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Suka amsa a hankali. Ami ta ce, "A ina za ku yi wa gawar karatun? A ina za ka kintsa ta?"
Ajiyar zuciya kuma saukiya mai zafin gaske ce a ɓangaren ta. Hannunsa ya ƙara miƙawa ya kamo na mahaifiyarsa ya ce, "Ami, ku je ɓangaren ki, ba komai, ku yi ta addu'a." Kanta take gyaɗawa ta mai da dubanta wajen motar ta kuma kallo. So take ta fashe da kuka, so take ita ma ta saki zafin da take ji ta yi kuka sosai, sai dai ba halin haka. An jima da horar hawayenta da tsayawa a lokacin da ya dace ta zubo da su. An jima da horar zuciyarta da wata irin dakiya wacce ke ritsa zuciyar ta yi wa zuciya lahani. Haka ma yaronta ya taso da horo wanda ya fi wannan tauri a matsayinsa na ɗa namiji, ƙwallo ƙwal a wajen mahaifinsa wanda ya rayu. Ba wai ba a taɓa haihuwar wasu mazan ba ne, no. An haifa duk ba su zauna ba, sai mata da suke yayyinsa duk ba a Nijar ɗin ba suke aure ba. Hakan yasa ba su halarci auren ƙanin nasu ba, ba ma kowacce ta ji zai ƙara aure ba, dan shi ɗin ba mai magana ba ne, kuma ba su yi waya da Ammi ba. Shirye-shiryen zuwansu da suke nasu jajen rasa Aliyu ne kawai. Baki ɗayansu suka rankaya suka tafi ɓangaren Ammi. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai.